Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Damuwa mugun ciwo, babi na 14. Bismillahirrahmanirrahim. Kalaman Aminullahi suka ƙara raunata zuciyar mama, ta fashe da kuka har da su shashsheka. Sadiya da ƙannanta suka haɗa kai su ma suna kuka. Wata iriyar tsana Sadiya ta ji a zuciyarta, ta ɗaga murya ta yadda dole wanda yake tsakar gida ya jiyo ta, ta ce, "Na rantse ba na son bakin zalunci, ba a ciyar da mu ba. Sannan a dinga zaluntar mu, Allah sai ya saka mana. Ni wallahi idan ban bar gidan nan ba sai an waye gari na ƙona gidan. Daga yanzu na rantse mun daina bari ana zaluntar mahaifiyarmu." Mama ta ɗago da idanuwanta da rauni mafi tsanani ya bayyana gare su ta ce, "Ki dinga sanin me zaki ce, mahaifinki ne." Ai kamar ta ƙara wa Sadiya tsanarsa ta ce, "Mahaifinsu dai wallahi ba shi ya haife mu ba, da shi ne ya haife mu da bai mana haka ba. Biyayya ce muke yi, to mun daina." Kalaman Sadiya sun sa Aminu Lahi yin tsaye da hankalinsa, lallai wani abu yana shirin bayyana tsakaninsu da mahaifinsu, wato ba shi ba har su Sadiya ma suna jin dama ba shi ne ya haife su ba, tabbas sai an sake ko ba a sake musu shi ba, dole su sai sun yadda sun sake shi. Wannan kin ci gaba da mugun hali da yake nuna musu sai ya miƙe daga jikin mama ya kamo hannun Sadiya saka bi bayan baban. Yana bakin ƙofar ɗakin Adama ta tsare shi da ido, bata bar shi ya shiga ɗakin ba kuma bata ce ya koma ba. Kofar gida ya nufa har yanzu hannunsa riƙe da Sadiya, sai Adama ta dakatar da shi ta ce, "Zo nan Aminullahi, me yake faruwa? Ko halin ya sake gwada muku?" Akoyo ya kanta da masifa, ke sarkin shishigi. Kar yarki ta kusa karewa, na kusa in yi maganin ki, a sannu zaki ji labarin da zai firgita ki. Ba kina cika bakin idan na sake ki zaki ci gaba da biyan kuɗin haya ba, to ki shirya wa hakan nan da ɗan ƙaramin lokaci zaki yi bayan da ɗayar munafukar ya nuna babu umma. Daman ita ma a harzike take da shi, ta yo kansa tare da shakkarsa ta ce, "Idan yau baka sake ni ba, baka ƙaunar Allah, mugu azzalumi. Zo nan Aminullahi, ga ya min menene ya shiga ya yi muku." Ya kasa cewa komai sai Sadiya ce ta koro mata bayani tiryan tiryan. Ita da babu umma suka hau tafa hannu, lallai sunanka babu shi cikin mu. Kai a cikin mugayen maza ban san me zan kira ka ba. Ya fincike rigarsa daga riƙon da ta yi masa ya ce, "Cika min riga kar yanzu in karya ki mara tarbiyya." Ta sake cakumarsa ta ce, "Idan baka karya ni ba ni zan karya ka. An gaya maka ni ko kawa da miji tsoronta nake? To in baka labari, mijina na uku har yanzu da taban karayar da na yi masa hannun hagu." Basu ankara ba sai ga baba da Adama suna dambacewa, abin kunyar duk yaransa suna kewaye suna kallo, har da manyan wasu ma ficewa suka yi daga gidan. Dan Liti kuwa turmi ya hau ya ɗauko jirka yana musu kiɗa, kucasu ar na kucasu, kucasu ba mai raba ku. Babu Umma ta yi iya ƙoƙarin ta su raba, amma Adama ta yi masa riƙon da sai yayi gaske zai ƙwaci kansa. Baba kuwa da bai saba da damba ba jin sai yake a duniyar sama, har sai da ya dinga zagin yaran yana tsine masa marasa amfani. Kuna gani za ta nakasa ni, kai Aminin Lahi, har kai da nake maka kallon nutsatse ba za ka taimake ni ba. Ina ai da Aminin Lahi yana da dama shi ma da ya ƙara masa, to ya san yin hakan babban kuskure ne, musamman da yake yana gudun fushin mama. Duk rashin ƙaunarta da yake yi yau da ta raba su shi da Adama sai da ya ji ta ɗan burge shi, domin ya san da ba dan mama ta fito ta ba Adama baki ba da tabbas karas za ta balla shi. Yo Adama daman ai sai mai tsautsayi, wannan shiryayyar mace sai neman tsari. Gefe ɗaya Aminu Lahi ya ja Sadiya suka hau tattauna zancen, kowanne yana tare da bacin rai. Sadiya cikin takaici take kallon sa tace, "Allah ya yi idan ni ce ba zan yadda ba, kai ma da haka da naka halin sai ka dinga biye wa mama, ita idan ta saba a haka mu ba za mu ɗauka ba, ita take jin tsoron sa, dan ni yanzu wallahi ko kashe ni zai yi ba zan bi umarninsa ba." Ya ja doguwar ajiyar zuciya ya ce, "Yanzu ma duk ba wannan ba, akwai abin da nake gudu kar ya biyo bayan hakan, daidai yake da na haɗiyi zuciya na mutu. Yanzu ki tashi ki shiga gidan, zan koma gurin malam." Ta ce ta amma dai yaya kar ka yarda da zancen ka siya masa gida, ni ko arziki ne ma zan kalli hanyar da ya bi. Wai sunan muna da uba. Ya katse ta ya ce, "Ki dai je gida, yanzu zan dawo." Mai afkuwa ta afku. Sanadin gigiciyar Aminin Lahi har yake tafiya yana faɗawa kwata ba tare da ya san me ke faruwa ba. Tabbas ya ji tashin hankali fiye da lokutan ba, sai dai kuma da yake su sauran lokutan sun wuce na yanzu shine bacin rai cikakke wanda har sai da ya ja ajiyar zuciya. Shi kansa mutumin ya yi tunanin haɗiyar zuciya ya yi ya mutu, ya dinga girgiza shi, amma Aminin Lahi ko motsi bai yi ba, sai shimfiɗar da shi ya yi a gurin yana neman taimakon mutane. Wani daga cikin mutanen da suka kawo wa dillalin gida ɗauki shine yake tambayar sa me ya faru.
Ya kaɗa bakinsa ya ce, "Ni dai Alhaji ne ya haɗa ni da su za su siyi gida, har gida na bi su na karɓi kuɗin da sunan za su cika ragowar kafin su shiga gidan. Ban ba su takardar shaida ba saboda rashin ciko. To fa bayan kwana ɗaya sai ga wani wanda aka nuna min a sunan mahaifin yaron ya zo. Kuma sai da na tabbatar da cewa mahaifinsa ne sannan na yadda da shi. Ya ce min daman gidan shi za a siyawa. Yanzu ya fasa, kuɗin yake so. Sun laluba babu yadda za su samu cikon. Kaga takardar yarjejeniyar mu da shi ta karɓar kuɗin, har da shaida muka kafa. Yau kuma yau kusan sati 3 kenan sai ga yaron da zai siya masa ya dawo, wai ga wasu daga cikin cikon kuɗin. To bayan bayanin da na yi masa shine ya ja ajiyar zuciya. Gashi nan ku kalle shi, na rasa yadda zan yi masa, ku taimaka min." Ai kuwa sai mutane suka hau maganganu da yawa, ma laifinsa ake gani, dan me ba shi ya kawo masa kuɗi ba sannan ya ɗauka ya bashi dukiya mai yawa. Ana cikin haka sai Aminu Lahi ya miƙe tsaye cikin firgici, bai tsaya ba waiwaye babu, ya ɗauki hanyar gida. Daman daga kasuwa ya zarto gurin dillalin. Abin ya bashi mamaki, tun daga nesa ya hango ƙofar gidansu cike da jama'a, amma bai yi tunanin komai ba ya ƙara sauri. Shigewa saurin gidansu yi, a tunaninsa komai zai biyo ba, sai dai ya biyo dole babansa ya biya shi kuɗin da ya karɓo. Yau sati 3 kenan, amma sai ƙarin mamakin sai ya ci karo da baban nasa zai fito daga cikin gida, jikinsa farar shadda ce kalta ji stati sai ƙara take yi. Ya yi turus ya bi shi da kallo. Ya yi wani mungun murmushi zai gicciye ya fita, sai Aminu Lahi ya tara hanyar da hannunsa guda biyu ya ce, "Kuɗi na zaka bani, ka je don zalunci ka karɓe min kuɗi, na rantse ba zan yafe ba ko da yafiyar ɓacin rai bare na gumina. Ka yi min zalunci mafi muni, na yi da na sanin kasancewa daga tsatsanka, na rantse." Ai bai ankara ba ya ji baba ya zuba masa yatsunsa guda biyar, ya ƙara zuba masa, ya kama bambamin faɗa. "To idan baka sani baka sani, daga yau zan ƙara gaya maka, da kai da uwarka ku tattara ku bar min gida, na sake ta saki uku. Kai kuma babu ni babu kai, na sani zaka kashe ni wata rana, gara in rabu da kai. Kuɗi kuma ni nake bin ka ciko, idan baka cika ba sai na tsine maka. Na riga na karɓi kuɗin gidan, bana buƙata, kuɗin nake so. Yadda kuka yi ciniki to haka zaka bani, babu lamuni, don haka ka je ka kawo min cikon. Ina cikin farin ciki saboda tsiya irin ta uwarka za ta bata min rai. Kuɗi ne na yi aure da su, na fi buƙatar sa fiye da gidan. Kuna yi min wannan rashin ɗa'ar, ina ni ina mallakar gida na mutu ku ji daɗin cin gado." Mu dawo ci gaban labarin. Ya ce, "Malam, ka ji abin da ya faru, ka ji yadda baba ya yi min da gumin da na shekara sama da 10 ina tarawa, tun ina shekara 13 na fara yin tanadin su. Ka taimaka min ya dawo min da su, ka taimake ni, zuciyata ciwo take yi, na rasa yadda zan yi, mutuwa zan. Ba na son in mutu in bar mamata, gara mu mutu tare, ina dab da babbaka mana wuta duka gidan mu mutu, kowa ya huta da wannan bacin ran." Malam ya sake kallon sa ya ce, "Miƙe tsaye Aminin Lahi." Ya kasa tashi tsayen, sai wani layi yake a zaune kamar wanda ya sha ƙwaya. Malam ya sa hannu ya ɗago shi da ƙyar ya iya tsayuwa, ya ce, "Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan kana tsaye ranka ya ɓaci to ka miƙe tsaye ka dinga ambatan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan kuma a zaune kake to ka miƙe tsaye ka dinga ambatan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka idan a kwance kake shi ma ka miƙe ka ringa ambatan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, to da yardar Allah sauƙi zai zo gare ka koda ko na sanyin zuciya ne." Aiko ga Aminullahi ya goye hannu a baya yana maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cikin hukuncin Ubangiji sai hawaye mai zafi ya ɗigo daga idanuwansa guda ɗaya. Malam ya sake kallon sa ya ɗaga masa kai ya ce, "Maganin damuwarka yana tare da kai. Ka ci gaba da maimaita kalmomin, ka zubar hawaye cikakku nake jira a gare ka kafin in ce komai." Ganin hawaye wani na bin wani a idon malam sai a idon Aminullahi, sai malam ya ce, "Alhamdulillahi, Allah shine abin godiya, kuma dukkanin wani alheri daga gare shi yake zuwa, sharri ko yana zuwa ne daga shaiɗan." Sai ya kama hannunsa suka shirye sauran gidan. Wani ɗan ƙaramin ɗaki ya buɗe, ya ƙara jan hannunsa suka shiga ciki. Ya ce, "Mahaifinka sai kun ƙara haƙuri da shi, haka Allah ya yo shi tun sanda ya yi rayuwar ƙuruciya da shi, ban taɓa ganin wata maslaha ta ɓullo daga gare shi ba, don haka dole ku ƙara dagewa gurin rabuwa da shi lafiya. Bar ganin shi yake zaluntar ku, to fa abu kalilan za ku yi na huce haushi gare shi ku aikata laifi. Zancen kuma in ce ya baka kuɗin ka, tun kafin ka zo nake wannan ƙoƙarin, daga sanda ka ce ka siya masa gida, daga sannan komai ya lalace, don haka dole haƙuri ya biyo baya, tunda tashin hankali ba zai karɓo su ba. Yadda yake da iko a kanka yana da iko akan dukiyarka. Gida kuma ka yi furuci, don haka wannan ladan na siyan gidan da kai niyya Allah zai baka shi, amma kar ka ƙara tada hankalinka." Ya ɗago kansa ya kalli malam tare da ƙara kiran inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu shikenan ya rusa farin cikin mama, ya rusa min farin cikin da nake murnar samuwarsa. Haka ne, zan tafi malam, amma babu tabbacin ƙara jin ɗuriyar mu, domin mai rabawa ta raba, ko da a ce baba bai saki mama ba, to fa dama ina da wannan niyyar ta an rabu. Allah ya sada mu da alkhairi.
Ya ga Aminin Lahi, kar ka ji haushi na, lamarin ku babu abin da za a ce sama da wannan. Idan wata kalmar ta biyo baya to kuwa rikici ne, ƙarshen sa kuma nadama ce. Don haka ka ƙara haƙuri, akwai abin da Allah yake nufi da hakan. Sannan ka ƙara riƙe mahaifiyarka tare da riƙo da abin da Allah ya hore maka. Yana tafa sai surutai yake har ya ƙara so lungun da ya faɗa kwata ɗazu ba tare da sanin isowarsa gurin ba. Sai ji yayi ya bangaji mutum. Juyowar da zai sai idan sai ya faɗa cikin na wata kyakkyawar matashiya. Ba tare da ya kula da kyawun ta ba ya gicciye zai ci gaba da tafiya. Ita ko mamaki ta yi na irin damuwar da ta sa wannan ɗan saurayi yake ta abubuwan ban mamaki, ta ce, "Malam, bige ni fa kai kuma zaka ci gaba da tafiya." Ya tsaya yi turis da jin zancenta, sai kuma ya ce, "Ki yi haƙuri, ni ma ban san na bige ki ba." Ta ce, "Ikon Allah, haka rayuwar take, kowa da abin da yake damunsa. Ka yi haƙuri, ka yi addu'a, ita nuna damuwa ba ta warware komai, sai dai ka yi ta fama da ciwon zuciya. Mu ma da muna nuna tamu damuwar da ba mu ci gaba da rayuwar ba." Bayan ta da kalmomi ta ci gaba da tafiya ba tare da ta jira cewarsa ba. Shi kuwa waigowa ya bi bayanta da kallo. Wani ɗan kukutaccen gida ya ga ta shiga, a bakin ƙofa ta ja ta tsaya, sannan ta ɗago masa hannu kafin ta shige daga ciki. Ya ɗan ji sauyi a gare shi amma bai fahimci me hakan ke nufi ba. Har ya juya zai bi ta ƙofar gidansu sai kuma ya fasa, ya ce, "Gidan da suka bani ruwa ɗazu na wanke kafa ne, ko me yake damunta ita ma oho, ita ta sani." Yana tafa sai wasu wasi yake yi, ji yake yi ba zai iya zuwa gida da wannan labarin ba tabbas, to ko idan ya faɗa ya san ya kai mungun labari. Haka ya ci gaba da tafiya kansa a ƙasa, duk inda ya samu jefa kafarsa yake yi, domin tafiya yake yi ba da tunani da zuciya ke tafiya ba. Cikin ikon Allah sai gashi ƙofar gidan Alhaji. Idan ya shiga bai san me zai ce masa ba, kawai sai ya samu guri ya zauna a ƙofar gidan. Kansa a ƙasa, babu komai har yanzu a gare shi sai riɗani. Har Alhaji ya fito daga gida zai wuce sai ya gan shi a gefe da ya takure, sai ya ƙarasa gurin da yake ya ce, "Aminin Lahi, lafiya in ce ko ka zauna a nan sai ka ce baƙo ka raɓe guri ɗaya? Tashi mu shiga daga soro." Ai lokacin da Alhaji ya gama jin bayanin da Aminin Lahi yake masa game da suɓucewar gidan da zai siya, sai gumi ya dinga ketowa Alhaji. Har sai da ya miƙe daga tsugunnan da yake ya ce, "Ka ce babanka ne kuma a gidan haya yake tun farkon rayuwarku ko?" Sai Aminin Lahi ya ɗaga kansa sama ya ce, "Tabbas haka yake." Sai Alhaji ya kuma ce masa, "Ka ce da mamanka ta zo, ina son ganin ta." Kan sai sun koyar ƙasa ya ce, "Ai ba za ta iya zuwa ba." "Saboda me ba za ta iya zuwa ba? Ko ba ta da lafiya?" "A'a, tun dai lalurar kafar ta ce har yanzu ya zamto ma ko miƙewa yanzu ba ta iya yi sai an taimaka mata." Cikin mamaki Alhaji ya buɗe baki ya ce, "Ba dai tun hadarin da ta yi ba ne take fama da kafar har yanzu ba?" "Eh Alhaji, tun shine da ke kasan sun ce sai an fitar da ita ƙasar Indiya, to kuma muna neman na abinci ne ba mu da hali." Yayi shiru jim sannan ya ja ajiyar zuciya ya ce, "Ka bani labarin rayuwarka ko da abin da zan iya yi akai." Tiryan tiryan Aminin Lahi ya ba wa Alhaji labarin irin bakar rayuwar da suka sha ta bakin ciki. Dugum ya baibaye Alhaji, ya rasa me zai ce. Daga bisani ya ƙara jan ajiyar zuciya ya miƙe tsaye ce da Aminin Lahi, "Zo mu je." Suka fita daga sauran gidan suka ɗauki wata doguwar hanya wadda za ta sada su da wasu gidaje guda takwas reras. Ya sa hannu ya ɗauko wasu makullaye masu yawa a cikin aljihunsa ya buɗe gida na tsakiya suka shiga. Ɗakuna uku ne daban ɗaki da kicin, sai ɗan madaidaicin tsakar gida ya sha tiles. Ya kalli Aminin Lahi wanda bai san me hakan ke nufi ba, shi dai yana bin bayan Alhaji tare da kallon wannan gidaje wanda alamu sun nuna masa gidajen haya ne. Alhaji ya dafa kafaɗar Aminin Lahi ya ce, "Kaga wannan gidajen duk nawa ne kuma haya nake bayarwa. Gashi nan ku shiga wannan ku zauna kai da mahaifiyarka wadda rayuwa ta yi mata abubuwa mafi cin zuciya. Ku zauna muddin har zuwa lokacin da Allah zai hore muku naku. Nayi ne domin Allah, sabida idan irin mu mun riƙe dukiyar da Allah ya ba mu mun ki taimakawa talakawan da ke buƙatar taimako, to kuwa tabbas Allah zai hukunta mu idan mun mutu mu cewa Allah ne. Game da ciwon kafar shi, Allah zai ba da yadda za a yi, duk da bani da halin da zan fita da ita Indiya, amma zan yi iya ƙoƙari na mu ga abin da Allah zai yi." Shishshika yake yi ta kuka ya kasa cewa komai, sai ya durƙushe a ƙasa ya ɗaga hannunsa sama yana cewa, "Allah na gode maka, duk da ban cika burina ba, amma ka yi min sakamako cikin bazata a lokacin da ban yi tunani ba. Allah ya rabu, kai min sakamako mai kyau. Na gode wa malam da ya umarce ni da fara kiran kalma mai tsada, kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Annabi ya yi gaskiya." Maganganu yake yi cikin ɗimuwa har sai da Alhaji ya tsayar da shi ya ce, "Ya isa haka, ka je gida ka tattaro komai ku dawo, kar ka jira wani abu don tsira da ɗan mutuncin da mahaifiyarku ke da shi. Allah ya shige mana gaba." Da farin ciki ya shige gidansu wanda ya tarar da shi a hargitse saboda bala'in da ke tashi tsakanin Baba da Adama. Ko bi ta kansa bai yi bai wuce ɗakin, sai ya zo dab da karasa shiga ne aka lele wata uwar tukunya sai kuma a ƙiyarsa. Da sauri ya dafa gurin ya juya yayi daidai da ɗauko murfin da Adama ta sa Ta sake yi za ta kuma cillawa, baba ya kuma gocewa, ƙiris ya rage a kuma samun sai ya kauce. Ta ɗauko 'yar silbar da ta soya manja ta watsa masa a fuska, aiko yayi kanta tare da rufe ta da duka. Ta yi kukan kura ta hantsila shi ta haye shi ta murmusa su kawai take yi. Shaddar nan ko faraƙal ta sauran aure ai ba a magana, ta yi biji-biji da ita. Ya ƙara yin ƙarfin hali ya yi wuntsulo Adama ta yi baya gijib. Ya miƙe tsaye da ƙyar, jiki duk ya yi tsami, ya kalle ta da tsantsar ɓacin rai fuskarsa domin ta bayyana abubuwa mafi tsauri, ya ce, Adama, daman na gaya miki ƙarshen ki ya kusa zuwa, to yau ki je na sake ki, kar ma ki ƙara tunanin kin san ni mara godiyar Allah. Me ban yi miki ba sai sakamakon tijara da kullum kike bi na da shi. Kamar ni ki shimfiɗe ni gaban yara kina jibga, ku kuma munafukai babu wanda zai kawo taimako kuna kallo saboda ni ba ku ɗauke ni da muhimmanci ba. To dukkaninku yau sai kun bar min gida, kowace ta tattara nata nata ta fice. Domin ba ku da amfani, duk wadda bata san uwarta ba ta zo zan gaya mata inda take, bana buƙatar kowa daga cikin ku. Shi ko Aminin Lahi girgiza kansa ya ƙara da shigewa ciki, hannun mama riƙe da haɓarta, ji take yi da tana da kafa da tuni ta san inda ta dosa don ta je makura da yanayin gurin da take zaune. Tana ji a ranta ta kusa fara fita bara domin ta daina ta dinga taimakawa Aminin Lahi ko da na magani ne. Yaro tun bai san kansa ba yake ɗawainiya har yanzu, kuma bai daina ba bare ya samu shi ma ya ɗan morawa kansa. Kamar ba saurayi ba, jiki sai kayan da ta ko wankan ma yayi ba a ganewa tunda kullum cikin kaya ɗaya yake babu sakewa, idan ya sake ɗin ma to wasu masu kama da su ne. Ya nufe ta cikin farin ciki ya ce, mama albishir zan miki. Ta yage baki cikin ta ya shi farin ciki da ta ga alamun yana ciki, ta ce, to Aminu Lahi amintaccen Allah ina sauraron ka. Ya ce yau na shiga juyi guda biyu waɗanda babu ɗaya daga cikinsu da zai taɓa ɓace miki, sauraron ki ji kuma duk abin da zan faɗa ki fahimce ni shi kamar yadda na fahimtar daga baya. Ya yi mata bayanin abubuwan ne guda biyu suka bayyana, amma dole ta danna ɓacin ranta ta nuna farin ciki. Ya ce, mama dan Allah mai kika fahimta? Ta yi dariya ta ce wa Aminin Lahi kenan, ai zancen bayyana ne ko da ba mu yi wani ilimi da za mu fahimci abubuwa sosai ba, amma duk da haka na fahimta idan musiba ta samu mutum ya kira kalmomi da kaɗin ga maimaici kamar yadda ya bayyana, to kuwa sannan kan hankali Allah zai juye sharri da mafificin alkhairi. Ya ce ina Sa'adiya, mu tattara kayan nan da dan ba mu ƙara kwana cikin gidan nan. In ani Sadiya tun sabon ƙara ganin ta ba, Safiya dai ta ce ta ganta ɗazu ita da Isuhu, ina ga ko aikenta zai yi. Ɗan yi tsake ce, ni fa mama bana son zuwan ta gidan wallahi. Duk sanda za a je tana gidan sai ƙirji na ya buga, amma tunda ma Allah ya raba ai shikenan. Ta ce haka ne, ni ma dole ce take sa in bar ta, musamman idan ta kwana biyu ba ta leƙa ba. Da kansa mai gidan yake zuwa bikonta. Ya ce kin ji ba ni wallahi ko shi kansa Isuhun jini na bai haɗu da shi ba. Gidan Isuhu, matar gidan yau ma bata nan, bikin ƙannanta ake yi, sai ta bar yaranta a gida da sunan za su sa ta makara, amma ta ce idan sun gama shirya su biyo bayanta. Ita kuma Sadiya ta ɗora mata girkin da Isuhu zai ci kafin ta dawo. Sai kaiwa take tana kawowa a tsakar gida, hijabin ma da ke jikinta ta cire shi. Don a wannan lokacin babu kowa daga ita sai Isuhu a cikin gidan, shi kuma yana zaune duk inda ta yi yana binta da kallo tare da koɗa halittar ta. Fitowa ta yi daga kicin hannunta riƙe da tire ta doso shi, sai juya jikinta take yi, shi kuma sai murmushi yake binta da shi. Ta tsugunna ta ijiye masa za ta juya, ya sa hannu ya riƙe rigar ta. Ta juyo tana murmushi ta ce ni dai ka bari hankali na yayi gida tun safe ina nan ban koma ba. Idan saki murmushin mugunta ya ce ai kin san ba zan bari ki tafi gida yanzu ba tunda na samu suka bar mu daga ni sai ke, aikin san sai abin da Allah ya yi, kawai ki zo mu ci abinci kafin in zo in warware a tare da ke. Ta ɗan yi shiru daga baya ta ce ka bari in dawo tum, yanzu dai hankali na yayi gida. Ya miƙe tsaye ya matso kusa da ita ya ce wane mutum, aikin san ba zan bar ki ki tafi ba. Kawai mu je daga ciki, daman mun kwan biyu ba mu haɗu ba. Aka yi janye ta daga gurin zuwa ɗaki. Bayan ya gama cin amanar iyayenta sai ya umarce ta da su shiga ban ɗaki su yi wanka. Daman hakan ya sabar mata, shi yasa ba ta masa masa ta bi bayansa. Ya manta gidan ba a kulle yake ba, ita ma ta manta tunda yaransa suka tafi bata rufe ƙofar ba. Sai jin sallama suka yi a tsakar gida, iya tashin hankali sun shige shi. Aka kuma rangada sallama, ya Allah, ji suka yi kamar ana tunkaro inda suke domin karar kusantowar takalmi ce ke matsowa. Ita dai Sadiya hannu ta ɗora aka za ta kwantsama ihu, ya sa hannu ya toshe mata baki. Ita kuma cewa wai ina mutan gidan ne, jin muryar da bai yi tunani ba shi yasa cikin sa ya murɗe har sai da ya kai ƙasa. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.